Bisa ɗari ba, to kusan 60% sun cimma abin da suke son cimma. Sai a ɓangaren wasu kalilan daga cikin Allah sai ya wuce su. Kaga matsalar riba, kaga matsalar hotuna, kaga matsalar mata, sake mata su dinga kai kawo ko ina, duk sanda suka ga dama fita, duk sanda suka ga dama su dawo, sannan duk irin shigar da suka ga dama su yi. Wannan mahalaka ce. Waɗanda abubuwa da ka gani, duk wasu matsalolin da muke samu, in ka kai ka kawo ka cikin wannan abubuwa, su ne manya-manyan abubuwa da suka kawo matsalolin da muke ciki. Don haka mu yi iya iyawanmu mu kiyaye kanmu. Duk wanda ya yi ba za mu fahimta shi, wanda duk ya ki ƙoƙari iya iyawa shi, wannan cutar kanshi. Allah ya tsare. Da irin wannan ne mata, iyayen mata suka yi sace kai wannan yaro ya da mutane shi sun ke ta ba haka ba ne, ma mu gane ba ne. Muna so a ba ku matsayin addinin musulunci. Ba wani yanci da wani ɗan adam ya isa ya kirkiro ma da ya mace yanzu wanda addinin musulunci bai ba. Don haka duk abin da shari'a ta ce shi ne tsari gare ku, an kare shi ne daidai. Duk wanda ba shi ba, ba daidai ba ne, bata jahilci ne, shi ba kuma bayan kuma halaka. Wanda da mata wasu wanda su gane ba, wasu sun san abin da ake ana magana su ko ba, masha Allah, an yi so inda muke so a magana. Wasu kuma za su ji abin da wasu daɗi ba. Za a ba ku haƙuri iyayen mata, amma don ita ce gaskiyar magana. Allah ya sauwaka ya tsare. Za mu tashi kan fasali na abin nan na biyar cikin babin wannan.